Sun ɗauki tsarin misali kamar haddace ka ce sura kaza, lamba kaza a matsayin dalili. Ni kusan abin da ya kai ni ga irin wannan dalili ne. Wani ɗan zama da na yi a kudancin Najeriya, musamman Port Harcourt, to sai na samu kaina tattaunawa da Kiristoci da sauransu. Za ka iske yankin Ogoniland, irin su Itsekiri da irin su Lumene, irin su Kedere, Bidere da sauransu misali. To za ka iske za a zo ana gabatar da program, sai ce da kai, "In the Bible, book kaza, chapter kaza, verse kaza." To sai zamanto daga cikin abin da ke taimaka ma da'awar, saboda kowane likulli maqamin maqal, ko ba haka ba? Sai zamanto dole mu haddace chapter da lamba saboda mu nuna musu kwakwalwarmu ba ta toka ba ce, kuma mu ke da abin faɗa ma, ballantana ku. Sauraka wannan yasa sai mu ce, to ai a Ƙur'anin mu sura kaza, aya kaza, abin da kuka faɗa ba haka ba ne, ga dalili. Bible ɗinku ba kuma yi aiki da shi ba, da kun yi aiki da shi Musulunci za ku yi. To wannan kenan yasa wani lokaci dole ka samu kanka a yanayi. Kana iya zuwa wani wuri a ƙalubalance ka, sai ce da kai, "Ba ni chapter number, number of the chapter." In babu fa, shi ba za ka ja masa Ƙur'ani ya fahimce ka ba, don bai fahimci Arabiya din ba. To shi yasa ashe zaga duniya na da matuƙar alkhairi wajen taimakawa mutum. Na fata an gane ko? Ba ku misali, akwai wannan wata rana ne wasu Kiristoci suka zo suka same ni. Ina ma masauki ne. Wannan kuma a New York ne a USA 2017 da na je tafsiri wurin. Sai na ji ana kwankwasa min ƙofa. Ce, "Suwaye?" Malam, Amerikawa ne, mata tsofaffi suka zo. Ya suka samu labarin ina gari, Allahu alam. Sai suka shigo, "Mun zo ne maka wa'azi." Na ce, "Ni ko?" Na ce, "To me kawo ku?" Sai na ce, "To ni kunga, kafin ku yi magana, ki buɗo the book of St. Mark chapter 16 verses 16, 17, 18." Far aka fito. Bible ɗinki ba nawa ba. Na baki chapter, you can prove me wrong if I'm wrong. Nabi Isa kun ce ya ce, duk wanda ya yi imani da ni za a gan shi da abubuwa guda biyar. Suna kuma kallo, sai ya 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 ce, okay. Na ce na farko, an ce Annabi Isa yana cewa duk masu imani da shi za su kori aljannu daga jikin marasa lafiya. Ba rukuya kenan ba? Na ce an ce za ku yaka in your Bible, ba ana ja miki Ƙur'ani ba ne. Na biyu, an ce za ku taɓa maciji ba abin da zai faru. Na ce kuna ji? Na uku, za ku yi magana a sabon yare a cikin Bible, Sabon Alkawari, the book of St. Mark. Na huɗu, kuna shan guba ba abin da zai faru. Na biyar, kuna taɓa mara lafiya zai warke. Na ce to kafin ku min wa'azi, ina son ku min ɗaya cikin abubuwan nan guda biyar, domin Annabi Isa ya ce in an yi imani da ni za a yi waɗannan. To in ku baki da imani, kar ku min wa'azi. Sai ko this is the litmus test, ku yi ɗaya daga ciki, ina son ku sha guba ne. Ta yi Bible ne faɗa, kuma na ba da chapter. If you can take poison, then you can preach to me. Can you? Sai ta ce, "Well." Malam, daga nan magana ta lalace. Sai suka ce, "Ba komai, za mu kawo maka wani ɗan Najeriya yaro gobe." Na ce, "Allah kai ran Asabar." Yan Jehovah Witness ne. Yaron bai rabe ne zo. Abinda nake cewa da ku, shi ma dai haka gayyan ta watsi. To ashe ba zai yiwu dan ina malamin Musulunci in kasa fahimtar abin da wani ke dogaro da shi yana ɓata da al'ummata. Zan san abin da yake da shi gwargwadon nuna mai kan ƙarya yake.